Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 80 daidai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Tajuju, dama yanzu nake shirin zuwa wajenka ka koya min wannan calculation ɗin, na gagara fahimta. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan school ɗin yana gajiyar min da ke, kawai dai ku bari zan biya a yi muku paper ɗin. Da wuri ta furta, "A'a Tajuju, za mu iya yi da kanmu. Ka san stress ɗin magana dama wannan dole ne." Gyaɗa mata kai yayi kafin ya soma koya mata ta yadda za ta fahimta sosai. Sai da ya ji kiran sallar magariba ne ya dakata, ya miƙe a toilet ɗinta ya yi alwala, ya fito yana gyara hannun rigarsa. Kallonta ya yi na 'yan sakwanni ya ce, "Ki bar wa wannan aikin, ki tashi ki je ki yi sallah." To, ya fice, ita kuma ta shiga toilet don gabatar da alwala. Ta fi tsawon minti 5 tana yi wa Zoya kuka kamar wacce aka wa wani abu. Ita Zoya har ta ma rasa ma me za ta ce mata. Yanzu ke Munaya, me abun kuka a wannan magana don Allah? Tana share hawayen ta ce mata, "Ya ba zan yi kuka ba Zoya, kin min alƙawari kuma kin kasa cikawa. Wallahi ina matuƙar son ya Salim, dan Allah ki same shi ki ce masa ina son sa. Don son da na kike wa annabi, ki min iya wannan alfarman kawai, shi nake buƙata, kin ji?" Duk ta bi ta ɗaure Zoya da jijiyoyin jikinta, gashi sai haɗa ta take yi da Allah da manzonsa, ba za ta iya mata gardama ba. Shikenan, zan yi masa magana. A'a, ni dai ki tashi mu je mu tafi kawai. Muna yayi ta faɗa tana jan hannuwanta don dole sai ta biyo ta. Har zuwa faɗin Salim da rabon da zuwan can tun lokacin ma da suka rabu, rabonta da ta ce wurin, amma wai yanzu ake cewa ta tashi a tafi da ita can. Yana ciki kuwa yana press up a tsakiyar falonsa. Dago kai yayi ya kalle su, Muna sai murmushi take masa a yayin da Zoya take ta kawar da kai tana shan kamshi, saboda tun lokacin da abun ya faru ba ta masa magana kuma shi ma baya mata magana. Sai da ya ɗau kamar mintuna 10 yana press up kafin nan ya miƙe, babu riga a jikinsa, ya ɗau tawul yana goge jikinsa, ya ɗau ruwan sanyi ya kora. Ganin sun tsaya sun masa tsaye a falo su ba su ce komai ba ne ya sa ma ya riƙe ƙugu yana bin su da kallo. Lafiya? Taɓa bayan Zoya Munaya ta yi saboda ta fara magana. Cikin inda inda Zoya ta furta, "Am dama Munaya ce ta ce in faɗa maka, am wai in ce maka." Gaba ɗaya ta rasa natsuwarta, musamman ma da ta ɗago ta ga irin kallon da yake mata. Hakan yasa lokaci ɗaya ta rikice ta soma kwana-kwana. Go ahead, ina jin ki, faɗi. Runtse idanuwa ta yi kafin nan ta yi namijin ƙoƙarin cewa, "Dama ta ce in faɗa maka tana son ka." Fuskar nata kawai yake kallo jin abin da ta faɗa kafin nan ya kalli Munaya da ke ɓuya a bayanta. Wata uwar hararan da ya watsa mata ne tare da yunƙurowa kamar zai kamo ta ne yasa ta zura ta yi zuru a 80 ta ɗiba da gudu. Bata tsaya ba. Kwafa yayi ya ce, "Daga yau kar in sake kallon ko mai kama da ke a faɗina." Bude ido ta yi ta ga babu Munaya, hakan yasa ta fara ja da baya da nufin barin faɗin. Hannu ya saka ya riko ta ya dawo da ita ainihin position ɗin da take tsaye. "Kin ji ko baki ji ba? Da ke da wancan mahaukaciyar, kar in kuma ganin ku a ƙofa na." To, ta faɗa tana kicicinar ƙwace hannunta. Sakin hannun nata yayi ta fita da gudu, ya bi bayan su da kallo yana tsaki. Bayan ta idar da sallar isha'i, Indomie ta soya da kwai ta ci nata, shi kuma ma ta ajiye masa a food flask. Ta shiga ta yi wanka, ta saka rigan bacci mara nauyi, sai dai kan yana da tsayi ba kamar na shekaran jiya ba ko in ce jiya. Har zuwa gwiwanta ya tsaya mata. Hula ta saka sannan ta fesa turare a jikinta. Tana gama shiryawa kuma ta hau kan gado ta jawo littafi ta ci gaba da karatunta. Yana nan a ɗakinsa tun da ya yi sallan isha'i ya dawo yake kwance a kan gado yana dafe da mararsa da ke masa barazanar tarwatsewa. Gaba ɗaya ya fice daga hayyacinsa, da ƙyar ya iya laluɓo wayarsa ya danna layin My Blood. CG Sudes na yi wa Umaisha tausa a ƙugunta da ta ce masa ma yanzu yana yi mata ciwo, ya ga kiran LTG, da sauri ya picking call ɗin. "Please my blood, ka kawo min wannan alluran, I need it so badly." Yadda ya ji muryan LTG kaɗai ya tabbatar masa da yana jin jiki, amma ba zai taɓa kai masa wannan allura ba saboda in ya yi sa yanzu, daga nan har ƙarshen wata babu abun da zai ji na sha'awar mace. "I'm sorry blood, ba zan iya ba. Shawara ɗaya kawai dai zan iya baka shine go to your wife." Bai jira amsar ta ba ya kashe wayar. Tsabar masifa jikinsa har wani zafi ya ɗauka. Duk da babu kaya a jikinsa, daga shi sai boxer, amma sai zufa yake faman haɗawa. Miƙewa yana tafiya yana ƙoƙarin faɗuwa har ya isa ɗakinta.
Motsinsa ta ji, ta yi saurin kawar da idanuwanta bakin ƙofa. Ganin yana ƙoƙarin faɗuwa ne yasa ta yi saurin yin wurgi da littafin da calculator da yake hannunta. Ta nufi wajensa tana riƙe shi. Subhanallah, Tajujuna, me ke damunka? Riƙe kafaɗunta yayi yana sauke numfashi, jinta da yayi a jikinsa yasa ya jawo ta ya rungume ta gam a jikinsa. Ita duk duniya ba ta yi tunanin bayi da lafiya ne, musamman mata ta ji jikinsa ya ɗau zafi. Nan ta yi masa sannu babu adadi. Kamshin turaren da ta fesa ne yake dukan hancinsa, hannu ya saka ya zame hular da take sanye da shi kafin nan ya ɗaura hancinsa akan gashinta ya soma shakar kamshinta har ya sauko da kansa zuwa wuyarta. Yana goga mata sajen fuskarsa a wuya. Yayin da slowly hannuwansa ya sauka kan hips ɗinta ya fara shafa su. Wani irin ras ƙirjinta ya ba da sauti jin abin da LTG yake mata, nan take tsoro ya rufe ta. Ta fara zame kanta a jikinsa, amma ina, ta kasa domin ya riga da ya mata kirif kip kip. Tattare rigar yayi ta ƙasa ya saka hannu a ciki yana shafa bayanta. Kafarsa ne da nata ya soma rawa, hakan yasa ya ɗauke ta cak ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Ya rufe da key ya kwantar da ita akan gado, sannan shi ma ya hau ya mata rumfa ya soma aika mata da sakonnin kisses ta ko ina. Rigar jikinta da ya takura masa ya hana shi isa ga balambalan ɗinta ne ya sa hannu ya yaga shi gida biyu ya jefar tare da zare mata pant ɗin jikinta. Wani irin shock ya ji lokacin da naked body ɗinsu ya samu contact da juna suka haɗu kirif. Ɗaura hannuwansa ya akan bobs ɗinta ya soma murza su cikin yanayin buƙatuwa. Ƙoƙarin tashi take yi ya mayar da ita ya kwantar, ya riƙe hannuwanta duka biyu da hannunsa ɗaya yayin da yake shan balan-balan ɗinta kamar wanda ma yake shan lollipop. Kusan 20 minutes suka ɗauka yana romancing ɗinta, gaba ɗaya haƙurinsa ya gama ƙarewa, a yayin da ita kuma tsoro da fargaba suka cika mata zuciya fal. Sai kuka da magiya take masa, amma ina, bai ma san tana yi ba. Jikinta sai ƙyar ma kawai yake yi, tana nan tana shan wahala. Ko in ce tana fargabar wahala. Buɗe ƙafar ta yayi ya sake matso da jikinsa zuwa nata, cikin ɗimuwa yake kallon fuskarta da ya jike da ruwan hawaye. Sai ta hajiya babbar sa yayi a abun nan nata ya bushe kama tsabar tsoro da fargaba, jikinta ya ƙi karɓan sakonnin da yake aika mata domin ta tsorata. Hakan yasa ko ɗigon ni'ima babu a tare da ita, sai ma tururin zafi da yake yi. Ganin hakan ne yasa ya tashi ya kwantar da kansa akan marar ta ya soma abun nan ɗin samar maranta cikin salon sanin hanyar sarrafa mace, ya ci gaba da wasa da ita, wanda sai da ya tabbatar da ta soma yin wetting kafin ya sake sai ta hajiya babbarsa a karo na biyu a daidai abun nan nata. Jin da gaske da gaske zai shige ciki ne. Tana kuka ta soma roƙonsa, "Tajuju, dan Allah kar ka yi, please, dan Allah na roƙe ka, in dai kana so na kar ka yi, kaji? Dan Allah kar ka yi, ka bari." Idanuwansa da suka ciko da hawayen jaraba ne ya zuba mata, dan ko magana ya kasa, sai girgiza mata kai kawai da yake alamar ba zai iya ƙyale ta ba. Da ƙyar ya soma karanta addu'ar saduwa da iyali. Yana gama idar da karanto addu'ar, yana gama idarwa ya shige ta cikin rashin sanin cewa shi ai ita ɗin virgin ce. Lokacin da ta ji sa ya ratsa ta jikinta, wani irin wahalallen ƙara ta saka wanda sai da ɗakin ya amsa da kukanta. Reading ɗinta kawai yake yi ba tare da ya san azabar da take sha ba a nata ɓangaren. Wani giyan daɗin da yake ɗibarsa ne yasa ya soma mata kuka yana ƙara ƙaimi akan abin da yake aikatawa. Dukansa take yi da iya ƙarfinta da Allah ya bata, tana yakushinsa, tana buƙatar ta ƙwace kanta. "Wayyo mommy, wayyo daddy na, zai kashe ni, zai kashe mun, zai kashe minku, zai kashe muku ni, zai kashe muku ni, zai kashe muku ƴarku, ƴarku ɗaya tilo a duniya. Wayyo, wayyo, my Jerry, please come and help me. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tajuju, dan girman Allah ka bar ni haka, zan mutu, ka ji tausayina. Dan son da kake yi wa Ammi da Abbi, ka rabu da ni. Wayyo Allah, ka ƙyale ni, wayyo zan mutu, wayyo ka ƙyale ni." Duk irin maganganun da take faɗa da kuma magiyar da take masa duk yana jin ta, kawai dai hankalinsa ya gushe ne, baya jin zai iya barin ta a lokacin da yake tsaka da jin daɗi. Duk dukan da take masa baya jin ta ko kaɗan. "Na tsane ka Tajuju, don girman Allah da annabinsa ka ƙyale ni, ka yi haƙuri, zan mutu, zan mutu, zan mutu." Muryarsa na rawa ya furta, "Zazzafa ta, ke ɗin zazzafa ce, ki bar ni in kwana a haka asara, you are my everything." Oh, yana magana yayin da yake faman having sex da ita babu ƙaƙƙautawa. Wani dogon numfashi ta ja wanda lokaci ɗaya numfashin kuma ya ɗauke cak, ta daina motsi, jikinta ya sake lum. Tun da ni ne PM yake abu sai da ma ya kwashi awa 2, tun ƙarfe 9 yake yin abun, sai da ya kwashi awa 2 masu kyau cikin headquarter ɗinta kafin nan ya samu natsuwa, ya sauke wani ajiyan zuciya mai nauyi, ya kwanta a gefenta yana mai da numfarfashi. Yau ya juye duk wani abun da ya daɗe yana tarawa a mararsa.
Ya ji mararsa ta sake sakayo babu komai. Sai da ya kusan minti 10 kafin nan ya samu natsuwa, ya miƙe zaune yana kallon fuskarta, ga idonta a rufe. Da sauri ya saka hannuwa ya taɓa ta, ya ga bata numfashi bare motsi. Wani irin dam jim ya ji ƙirjinsa ya ba da. A hankali ya kira sunanta, "Asra, Asra, Asra." Shiru, bata amsa masa ba. Tashi tsaye yana kallon jikinta, sauke idanuwansa akan irin barnan da yake mata. Kasantuwar ɗakin akwai wuta bai kashe ba. Wani irin dam dam kirjinsa ya ba da sautin, ya ji wani irin jiri na neman kwasarsa ganin abun da ya aikata mata. Kan gadon gaba ɗaya ya ɓaci da jini, gashi farin zanin gado ne akai, ga kuma lips ɗinta da suka kumbura. Zubewa kawai yayi akan gwiwansa a gabanta yana nanata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asara, please ki buɗe idanuwanki." Ko motsawa ma ba ta yi, sai roƙonta yake akan ta tashi. Zubewa kawai yayi akan gwiwowinsa a gabanta yana nanata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asara, please open your eyes." Amma ko motsawa ba ta yi. Toilet ya faɗa yayi wanka shaf shaf sannan ya fito. Duk wani abun da ya san zai yi mata domin ta farfaɗo ya mata shi, amma ina, tana kwance babu ma alamar rai a tattare da ita. Ta mouth to mouth ya mata, sai da ya mata ya hura mata iska ta baki, amma duk da haka ma bata farfaɗo ba. Daga ƙarshe sallamawa kawai yayi, ya zauna a gabanta yana riƙe da hannunta. Gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa ganin zaman da yayi ba inda ma zai kai shi ne yasa kawai da ya miƙe fita faɗin. Ko takalmi babu a ƙafarsa. Downstairs ya sauka, ya ma rasa ma me ma zai yi a downstairs ɗin tunda babu kowa. Dafe kansa kawai yayi, da lokaci ɗaya ya ji yana yi masa barazanar fashewa. Yanke shawarar zuwa wajen Ammi yayi, amma ya san in Ammi ta ji abin da ya aikata, ransa in yayi dubu to sai duka ya ɓaci, ba abin da za a ɗaga masa ƙafa a kai. Hakan ya sa ya dakata, sai ya tuna anti amaryarsa, ita kuma babu yadda za a yi ya faɗa abin da ya wa ‘yarta. Shiru yayi kamar ma wanda ruwa ya cinye shi, ya rasa ma wa zai faɗa ma. Wannan wani irin iya shege ne, kullum sai na faɗa wa Kaltume ta dinga ajiye min isasshen ruwan sha, amma ina tsiyar tsinantakan take da ɗawainiya da ita ba zai batta ma ta ajiye min ba. Hajjati ta fito tana riƙe da wata bottle a hannunta tana sababi. Jin muryarta ne yasa ya kalli side ɗin da take takawa. Tsaki a ransa yana faɗin, ita wannan a daren ma ba za ta iya yin shiru ba, ko an gaya mata ma dare da rana duka ɗaya ne oho. Ƙarasa shigowa ta yi kawai dai ta ga mutum a gaban ta, ƙare masa kallo ta yi sannan ta ce, "Soja mazan fama, me kake a nan kamar ma wani baki kamar ma wani baƙon maye?" Shiru yayi kawai dai ya ɗan zuba mata idanuwa na wasu sakonni kafin nan ya amsa mata, "Asara ce ba lafiya," ya faɗa yana kawar da fuska gefe. "Asara ba lafiya ko ka sa ta rashin lafiya?" Bai ce mata komai bai juya ya nufi fat ɗinsa, don ya san in dai Hajjati ne yanzu za ta soma masifa. Ya san tun da dai yayi gaba sai ta biyo shi a baya. As he expected kuwa ta biyo shi tana tafiya tana riƙe bayanta da ke mata ciwo, domin yanzu girma ya yi nisa. "Oh, wannan ciwon bayan da me yayi kama fi sabilillahi," ta faɗa suna shiga faɗin nashi. Suna ƙarasowa bedroom ɗin kuwa, tun daga bakin ƙofa idon ta ya gano mata Asar da ke kwance kamar wata matacciya, sai jikinta da ya rufe mata da blanket, amma duk da haka akan bed ɗin akwai inda ya alaman jini jini sosai. Tafa hannuwa ta yi, "Tajuddin, wannan wani irin rashin imani ne, ka duba kana ƙoƙarin kashe 'yar mutane," ta faɗa cikin al'ajabi abin da ta gani, ko in ce ta gane wa idonta. Kamar zai yi kuka ce, "Hajjati, please ki yi wasu dabarun ki ta farka, tun ɗazun ta ki ta yi motsi." Jinjina kai Hajjati ta yi, bakinta ma ya mutu, ta rasa ma me za ta ce masa. "Jira ni ina zuwa," ta faɗa tana barin ɗakin. Kusa da ita ya samu ya zauna yana kallon fuskarta da ya ji wani fayau. Ko da Hajjati ta fita faɗin daren na Ammi ta nufa ta yi mata knocking. Jin kwankwasa ƙofar cikin wannan tsakiyar daren, Ammi jikinta ya bata ba lafiya ba, hakan yasa ta je ta buɗe ƙofar. Mamaki ta ganin Hajjati ce take buga mata ƙofa. "Hajjati, ke ce? Fatan dai lafiya ko bayan naki dai ya ɗan sake ku?" Ta tambaye tana fitowa daga waje. "A'a, ina kuwa lafiya bayan ma ɗanki na can yana ƙoƙarin yin kisa, ko ma in ce yayi kisa." Cikin rashin fahimtar me take son cewa Ammi ta tsaya tana faɗin, "Wa kenan? Me ya faru ne, Hajjati?" Juyawa ce ta soma tafiya tana faɗin, "Ki je faɗin Tajuddin, zaki ga abin da yawa Asara, ko kaɗan ma yarinyar nan bana tunanin akwai numfashi a jikinta." Ta kuma gama faɗin hakan kawai ta yi gaba ta bar Ammi tsaye a gun cikin tsoron abin da ta ji. Da hanzari ta shiga ɗakinta, ta ɗau hijabi ta ɗaura akan rigar baccinta, ta bar faɗin cikin hanzari domin ta je ta ga halin da ake ciki. Tana shigewa kuwa ta samu LTG zaune a kusa da Sabriya. Abinda ta fara cin karo da shi ne wata rigar bacci Rigan baccin Sabriya da ya raba gida biyu da fan ɗinta da ya wurga a ƙasa yana nan. Ta fahimci abin da ya faru, ɗaure fuska kawai ta yi kamar ma bata san ma me kalmar dariya take ba. Ta shiga ciki, bai ma san ta shigo ba sai da ma ya ga hannuwanta. Ta ɗan ja blanket ɗin ya rufe Sabriya da shi tukunne ya ɗago. Wani irin faɗuwa gaban sai da ya san Hajjati, da ya san Hajjati Ammi za ta je ta kira masa, da ko ita ba za ta ji abin da ya faru ba. Ammi ba ta fa numfashi, ya faɗa muryarsa na cracking. Wani kallon da ta masa ne ya sa ya shiru, bai kuma cewa komai ba. Cike da tausayi Ammi take duba Sabriya da bata ma san ma su waye a kanta ba. Ga tausayi ga mamakin ganin ita ɗin budurwa ce yau aka fara buɗe ta. Sosai ranta ya ɓaci ganin abun da LTG ya mata. Tashi ka fita. Ammi tsawa ta daka masa, ba za ka tashi ba ne? Ka san kana son ta ne za ka yi mata abun da ka mata? Matarka za ka yi wa fyaɗe, Tajuddin? Matarka za ka yi wa fyaɗe? Tajuddin, sai ka ce ma abun hauka ko akan ka farau ne. Ka sani sarai yarinyar nan karamar yarinya ce, amma saboda rashin tausayi irin naka ka bi ta da ƙarfi kai mata fyaɗe. Yanzu duba dai da idanuwanka ka ga abin da ka aikata mata. Ka duba ka gani fi sabilillahi. Jiki a mace ya dubi Sabriya, sannan ya kalli Ammi din, murya a karye ya furta, Ammi, kin san ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ita ba. Wallahi ban san cewa ita ɗin virgin ba ce. Kuma ke ma kin san da haka da ba mu yi tunanin cewa za a same ta a haka ba. Wallahi Ammi, ban yi raping ɗinta ba. Ita kanta ta san gaskiya yake faɗa, domin dukkaninsu babu wanda ya taɓa kawo kan cewa Sabriya budurwa ce. Amma duk da haka, that was very wrong. Ba za ka fita ɗin ba ne kenan? Ta sake tambayarsa. Shiru yayi, shi bai fita ba kuma shi bai ce mata komai ba. Rai a ɓaci Ammi ta nuna shi da yatsa. Ka san Allah, wallahi in ka kuma bari na ƙara maka magana ranka zai ɓaci. Ni za ka nuna wa taurin kai saboda ka kai ka kawo ko? Ki yi haƙuri, ban yi niyyar ɓata miki rai ba Hajiya. Kawai ka fita, bana son jin komai daga gare ka, ban buƙaci jin maganar ka ba. Kawai ka je. Haka Hajiya Babba, Hajiya Lubabatu, Anti Amarya suka shigo suka same su. Anti Amarya sosai hankalinta ya tashi ganin iyarta a wannan yanayi, sai dai da ke mace ce mai dauriya san ma bata nuna komai a fuskarta ba. Hamdiya, da wannan faɗar da kika tsaya kina yi masa, kamata ya ma a bata taimakon gaggawa, cewar Hajiya Babba tana zuwa gaban gadon. Fita ya zo yayi ya ga Anti Amarya tsaye a ta bakin ƙofa, gaban ta ya je ya tsaya kawai, bai ce komai ba. Gaba ɗaya ya koma kalar tausayi, fuskar sannan ya sake yin ja, haka idanuwansa ma ya kuma yin ja. Riƙe hannuwansa ta cikin kwantar masa da hankali ta furta, ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ta samu lafiya, ka ji ko? Kamar wani ƙaramin yaro haka ya gyaɗa mata kai kafin nan ya fice a part ɗin gabaki ɗaya. Yana fita ya nufi part ɗin Ammu ɗin. So knocking biyu kawai yayi mata ta buɗe ƙofar, saboda dama idanuwanta biyu bata yi bacci ba har a lokacin. Ganinsa a wannan yanayin ne yasa ta riƙe hannuwansa suka shiga ciki. Bayan sun zauna ne ma take tambayar me ya same shi. Nan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa mata. Iya girgiza iya girgiza Ammu ta girgiza da jin batun da ya kawo mata. Ban gane ba, ita Asarar ɗin ce budurwa? Amma ta yaya hakan ya kasance? Ta jero masa tambayoyin a jere, kallon ta yayi da sauri ta sauya maganar ta dan kar ya zargi wani abu ta ce, wallahi ban yi tsammanin haka ba saboda duba daga inda ma suka fito. Furzar da iska mai zafi yayi daga bakinsa, ni ma haka Ammu, ban yi tunanin haka ba. Yanzu Ammi ta ɗaura min laifi. Har yanzu bata gama fita daga mamakin da take ciki ba, amma san ma fuskar ta bai nuna ba, sai ma nuna masa da tai abun da bai mata daɗi ba kwata-kwata. Gaskiya bai kamata Hamdiya ta ga laifinka ba kwata-kwata. Shiru kawai ya mata, miƙewa ta yi ita ma ganin yayi shiru ta san yanzu ba zai kuma magana ba. Bayan shigar ta bedroom ɗin ne da minti 2 ta fito, hannunta riƙe da glass cup ɗauke da ruwa a ciki, ɗayan hannun kuma na riƙe da maganin ciwon kai. Ta miƙa masa, karɓa yana saka maganin a bakinsa ya haɗe kafin nan ya sha ruwa ya kwantar da bayansa akan kujera yana dafe kansa, domin kana ganin shi kaga wanda yake cikin damuwa. Yadda suka ga dare to haka suka ga fitowar rana, babu wanda ya rintsa a cikin su. Duk wani abun da suka san za su mata dan ta farfaɗo sun mata, amma har yanzu bata farka ba. Haka shi ma da yake can ɓangaren Ammu, daga shi har ita babu wanda ya rintsa a cikin su. Ko da mazan suka tashi don zuwa masallaci, tsayawa suka ACP John ya nufi faɗin LTG domin ya taso shi. Har yayi nisa ya ga ya fito daga faɗin Ammu, yana tun daga nesa ya fahimci akwai abin da ke damun ɗan uwan nashi. Hakan yasa cikin ƙwarin gwiwa ya tunkare shi. Yana isowa dab da shi, ya Taj, hope lafiya na ganka haka?
Bai kula shi ba, sai ma ci gaba da tafiya da ya har ma suka sauko downstairs. Haka su masu Abbi suna kallon sa suka fahimci something is wrong with him. Ganin yadda yake ne yasa duk ba su masa magana ba. Bayan sun idar da sallan ne da ke masallaci a jikin gidansu yake, babu nisa, da kafa suke zuwa su kuma dawo. Abbi ya dube shi, "Tajuddin, menene abin da yake damun ka? Faɗa min." Shiru yayi wa Abbi ɗin, shi ma bai ce masa komai ba. Hakan yasa Abbin ya ja sa gefe yake tambayar sa lafiya. Yar ajiyan zuciya ya sauke, kana ya furta, "Abbi, it is Asara." Me yake faruwa da Asara ɗin? Hmm? Ya tambaye shi yana kuma ƙura masa idanuwa alamar tuhuma ya faɗa masa akan me ke faruwa da ita. Tana wani yanayi tun jiya, ko motsi ma ba ta yi. Cikin nuna damuwa Abbi ya ce, "Subhanallah, me ya same ta haka? O ciwon ta ne ya tashi?" LTG was a four strong person, bai iya wani ɓoye-ɓoye ba. Ya buɗe bakinsa ya buɗe magana. Inda dai ita ce a ransa, shi zai faɗa maka, rayuwanka ne, ko ka ji daɗinsa ko kar ka ji daɗinka. Ko ka ji daɗin abin da zai faɗa maka ko kada ka ji daɗi, wannan ruwanka ne, shi babu abin da ya dame shi. Saboda shi bai iya wani ɓoye-ɓoye ba, balantana har ya ɓoye abu. Ita dai ka tambaye shi abu, ka tambaye shi, to fa zai faɗa maka gaskiya. Hakan yasa ba tare da kunya ko shayin Abbi ɗin ba ya ce masa no, ya faɗa abin da ya faru. We have our first night yesterday and su Amme ma suna tare da ita am. Kasa ƙarasa magana da yayi shiru kawai. To Allah ya dafa mana. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafi na 80 a nan ya dakata. Mu haɗu da ku a littafi na 81 domin jin yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya.